Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce suna dab da rufe wasu gine-gine a birnin kan rashin biyan haraji. Tsoffin 'yan majalisa a jihar Kebbi sun kaɗa ƙuri'ar goyon bayan gwamna Nasir Idris kan yadda yake tafiyar da salon mulkin jihar. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa NIMET ta ce za a fuskanci ruwan sama a wasu kwanaki a wasu daga cikin sassan jihohin arewacin ƙasar nan. Yayin da masu garkuwa a jihar Zamfara suka sace aƙalla mutane 20 a ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Talata 11 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce za a ɗauki matakin rufe wasu gine-gine a Abuja waɗanda har yanzu ba su biya kuɗaɗen harajinsu ba. Wike ya bayyana hakan ne a yayin taron manema labarai a Abuja. Ya nuna rashin jin daɗinsa da cewa duk da wa'adin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayar, wasu daga cikin masu gidajen sun ƙi biyan harajin. Ya ce daga yanzu gwamnati ba za ta bar masu kadarori a birnin ba su hana harajin da ake bin su. Wike ya ce a baya sun baiwa masu kadarorin wa'adin makonni 14, inda wasu suka biya yayin da har yanzu wasu kuma suka gaza biya. A cewarsa nan ba da daɗewa ba za su ɗauki matakin rufe kadarorin da ba a biya harajinsu ba. Ƙungiyar tsoffin 'yan majalisar dokokin jihar Kebbi sun amince da salon mulkin gwamnan jihar Nasir Idris bisa ƙwazonsa wajen gudanar da mulkinsa cikin shekaru 2 da ya yi a kan karagar mulkin jihar. Ƙungiyar ta bayyana goyon bayanta ga gwamna Idris ne a wata ziyara da ta kai masa a jiya Litinin. Shugaban ƙungiyar kuma tsohon kakakin majalisa Hassan Shalla ya ce gwamnan ya samar da ababen ci gaba tare da inganta jihar ta fannoni daban-daban. A cewar Shalla, ya wato birnin na Kebbi ya samu sauyi sosai ƙarƙashin jagorancin gwamna Nasir Idris. Sai dai ya ce jihar Kebbi ta samu ci gaba tun daga kan tituna, ɓangarorin kiwon lafiya, ilimi da sauran wasu ɓangarorin. A nasa martanin, gwamna Nasir Idris ya nuna jin daɗin sa bisa haɗin kai da suka bashi. Ya kuma bayyana amincewa da hakan a matsayin wani ƙwarin gwiwa ga gwamnatinsa. Ya kuma yi kira ga tsoffin 'yan majalisar da masu ruwa da tsaki a jihar da su ci gaba da baiwa gwamnatinsa goyon baya a ƙoƙarin da yake yi na ciyar da jihar ta Kebbi gaba. A nan kuwa hukumar kula da yanayi ta ƙasa NIMET ta ce jihohin Gombe, Kano, Bauchi da kuma jihohin Arewa bakwai za su fuskanci ruwan sama a cikin kwanaki masu zuwa. Hukumar ta bayyana wato ta yi hasashen ne a na watan Agusta da ta fitar a yau Talata a Gombe. A cewar hukumar, sauran jihohin da za a fuskanci ruwan sun haɗa da Sokoto, Zamfara, Jigawa, Katsina, Yobe, Borno da kuma Kebbi. Hukumar ta ce a watan na Agusta za a samu ƙaruwar ruwan sama da kuma yawan ruwa musamman a yankunan Arewa. NIMET ta ƙara da cewa lamarin na iya haifar da cikar kogi da ka iya haifar da ambaliyar ruwan. Hukumar ta kuma buƙaci guraren da ke fama da ambaliyar ruwa da koguna da su kasance cikin shiri tare da ficewa daga gidajensu. Sannan ta kuma buƙaci shugabannin al'umma da su ƙara wayar da kan mutane kan yadda za su shawo kan matsalar ambaliyar ruwa da tsafta da kuma ɗaukar matakan kariya daga kamuwa da cututtuka. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku Ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Jami'an sojin Operation Haɗin Kai sun hallaka 'yan ta'addan Boko Haram 17 a wasu wato a wani sumame da suka kai a jihohin Borno da Adamawa. Mai magana da yawun rundunar, Kaftin Reuben wato Kovangiya, ya ce 'yan ta'addan na kai hare-hare ne a ƙananan hukumomin Bama, Konduga, Gwoza, Magumeri da Biu a jihar Borno, yayin da kuma suke kai hare-hare a Michika da ke jihar Adamawa. Ya ce sojojin sun kuma gano tare da ƙwace bama-bamai da 'yan ta'addan suka dasa guda 14 da suka binne su a kan hanya. A cewarsa, an samu nasarar haɗin gwiwa ne da jami'an sojin sama a yayin ayyukan da suka wato suke gudanarwa a yankin arewa maso gabas, wanda suka yi a ranar 23 ga watan Yuli zuwa 20 wato zuwa 2 ga watan nan na Agusta. Bugu da ƙari, ya ce an ƙwato makamai da harsasai daga hannunsu da suka haɗa da bindiga ƙirar AK-47 da dama, da bindiga ƙirar PKT da harsasai da sauran kayayyakin aikata ta'addanci. Sannan sun kuma ƙwato aƙalla lita wato 2,300 na gas da fiye da lita 1,000 na fetur da janareta biyu da babura uku da buhunhunan shinkafa da dai sauransu. A nan kuma wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da aƙalla mutane 20 a jihar Zamfara. Waɗanda masu garkuwar suka sace, mafiya yawa daga cikinsu 'yan mata ne da mata a garin Moriki da ke ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar. Wani mazaunin garin Moriki mai suna Sufiyanu Moriki ya shaidawa Channels TV cewa an sace matan ne a ranar Asabar ɗin da ta gabata a lokacin da suke ɗibar itace a wajen gari. Sufiyan ya ce tun bayan sace mutanen har yanzu masu garkuwar ba su kira ba domin neman kuɗin fansa kafin sakin su. Tun bayan lamarin har yanzu rundunar 'yan sandan jihar ba ta tabbatar da lamarin ba. Sai dai da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar, Yazid Abubakar, ya ce ba su samu rahoton ba, inda ya ce bayan samun rahoton zai yi cikakken bayani a kai. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tara, a madadin Husna Ahmad nake cewa Ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin jin sabbin wasu labaran. Fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.